To Alhaji Kabir Muhammad Baba, da farko me za ka ce a kan wannan sabbin haraji?
To, Alhaji Bashir, alal hakika wato gwamnati bata kyauta wa mutane ba, sabili da wayannan harajin ba lallai ba ne a ƙara, saboda wahalar rayuwa ne za ta ƙara hawa kan mutane. A da Central Bank ta ƙara irin wannan harajin, to ita da kanta da aka yi koka ta ga cewa bai dace ba, kuma in ka lura a ce za ka yi transaction a banki da kuɗinka za a cire maka ₦100, wanda suka ce har zai kai zuwa ₦450, kaga ya zama zalunci, kuma kuɗi ne masu ɗimbin yawa. Idan mutum miliyan 200 za su yi bankin transaction a rana guda, aka ce kowa za a cire masa ₦100 100, kana tsamman biliyan nawa ne za a caza, ko me za a yi da kuɗin? Aga ya kamata gwamnati take duba irin wayannan abubuwan don ta tausaya wa mutane, saboda a sauƙaƙa wa mutane sauƙin rayuwa. Haka nan ma na waya, za ka ga cewa kamfunan saboda babu doka da ta hana su ko kuma ta ƙayyade musu cewa ko da za a yi ƙari, a yi ƙari yadda ya dace da yadda za su iya ɗaukan nauyin tsadar da su ma suka samu. Amma sai a bar su a ce an ƙara kuɗin waya ya kai ko kuɗin data ya kai kamar kashi 50%. Kaga wannan an ninninka wa mutane. Saboda haka wannan haraji gaskiya na wajen waya da kuma na bankin nan gaskiya ba daidai ba ne. Gwamnati ya kamata ta duba, ta tausaya wa al'ummata, kuma a kashe abin ma gaba ɗaya, ko kuma dai a dube shi da idon rahama, a yi wa mutane sauƙi a kansu.
Ba ka ganin buƙata ce ta sa gwamnatin yin haka, tana bukatan ayyuka ta sauke nauyin da ke kanta, watakila shi yasa ta ɗaukar wannan mataki?
Ito haka ne, tana da buƙatar haraji, amma sai ta duba cewan 'yan ƙasa su kuma meye haƙƙinsu a kanta. Wannan kuɗaɗe ne fa wanda za ka ga cewa an tattara su, kuma nawa ne aka yi appropriating wanda zai iya wa mutane aiki ba. A ƙarshe sai ka ga cewa wannan kuɗin da za a tara ya yi ending up a pockets ɗin individuals, ko kuma mutane sun ɓarnatar da kuɗin, kuma a ƙarshe za a ga cewa wane ya yi ɓarna na biliyan kaza, kuma haka zai tafi scot free, ba abin da za a yi masa. To maimakon a yi haka, a sauƙaƙewa 'yan ƙasa mana don su ji daɗin rayuwarsu.
A taƙaice kai kana la'akari ne da halin da talakan Najeriya yake ciki, shi yasa kake gabatar da wannan buƙata na dakatar da wannan haraji.
E, ƙwarai da gaske Alhaji Bashir, saboda ai gwamnati ita kanta idan ba za ta kula da talakanta na ƙasa ba da 'yan ƙasarta da kuma halin da suke cikin rayuwa da kuma yadda za ta sauƙaƙa musu rayuwa, don gaba ɗaya ita gwamnatin ba ta da wani ma'ana. Saboda aikin gwamnati kenan dama ta kyautata rayuwar al'ummata, ta tsare musu mutuncinsa, ta kare musu abin tsoro, ta kuma sauƙaƙa musu hidimar rayuwa. To in gwamnati ta zama ba za ta iya yin haka ba, meye amfanin gwamnatin a wajen jama'a? Shi ne al'amarin. Amma ya za a yi a ce gwamnati ba za ta yi la'akari da al'ummata gajiyayyu waɗanda da ƙyar suke samun abin da za su ci, sa'annan kuma a zo a dankara musu haraji? Wace irin rayuwa ke so su gudanar?
Alhaji Kabiru Muhammad Baba, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
Na gode, Alhaji Bashir.